واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ذاك يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, yau 1 ne ga watan 8, watan Sha'ban, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda cikin yardan Allah inda rai da lafiya saura sati 4 a shiga watan Ramadan. Muna addu'a Allah ta'ala ya nuna mana watan Ramadan da lafiya da imani da wadata, ya ba mu ikon aiki kyawawa waɗanda zai karɓa a cikin wannan wata, wanda kuma yau 31 ga watan 1, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allahu subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen babi na 69, haka ne ko? Yau za mu tashi a farkon babi na 70 daidai insha Allahu. Za mu tashi akan hadisi na 181. Wannan shine darasinmu na nawa? 20 da yawwa da shida. Yau sa'awal sun fika riƙe wala su ma. Yau shine darasinmu na 26 insha Allahu. Kafin haka akwai tambaya guda ɗaya wanda wani bawan Allah ya turo ta hanyar murya, voice note, yake cewar dangane da abin da ya shafi aure ne na waɗansu a in ce ƙabilu daga cikin ƙabilu na nan ƙasan a Najeriya, wanda suna da kamar hidindimu a auren yana yawa. Ya yi maganganu dai haka masu yawa game da yadda aure yake da tsada, ana shan wahala ɓangaren mai aura da ɓangaren iyaye da ɓangaren kowa da kowa. To sai waɗanda yake manya dattawa kuma shugabanni suka zauna suka saka kamar doka cewar a rage wannan hidiman da ake. Sai zanto idan bazawara ce za a ba da sadaki naira 300,000. An sauƙaƙa kenan ba? An gane ko? Sannan uban amarya za a ba shi 200,000, uwar amarya 200,000, ya kama 700,000, aure ya yi araha. Bazawara kenan. To sai zanto budurwa kuma ita sadakinta 300,000 kamar na bazawara, ba bambanci. Amma abin da za a ba ango kuma a yi uban amarya 100,000, uwar amarya 100,000, ya zanto na bazawara ya fi tsada. Almushkilatul awwal kenan ko? Mushkila ta farko. To shine yake tambaya dangane da wannan abin da aka yi, menene matsayin shi. Abu na biyu, an saka doka kuma cewa dole kowa fa ya bi wannan dokar, duk wanda bai bi ba za a masa hukunci. To shine yanzu menene hukuncin wannan dokan da suka saka na kayyade sadaki da kayyade abin da za a ba uban amarya da uwar amarya, ga na bazawara fi na budurwa tsada, kuma wanda bai bi ba kuma za a masa hukunci? Kun fahimci wannan abin da kyau? To abin da malamai suka ba da amsa game da wannan matsalar, da na duba fatawoyi na manya-manyan malamai dangane da wannan matsalar, sai suka ce abu na farko, abu ne mai kyau duk inda aure ya tsada a sauko da shi, a sauƙaƙa. Hadisai masu tarin yawa sun goyi bayan wannan abu. Wannan abu ne da shari'a ma ke ƙarfafawa, a sauƙaƙa hidindimun aure don a samu a yi auren. An fahimci wannan abun da ke, wannan babu mushkila a ciki. Idan shugabanni suka ga maslahan a ƙayyade sadaki don wata maslaha ta garinsu ko yankinsu, wannan babu laifi. Amma a shari'ar musulunci sadaki ba shi da ƙaranci, ba shi da yawa, kamar yadda muka faɗa ran nan ko. To amma idan wata maslaha aka kalla sai aka ƙayyade don a zauna lafiya, to wannan babu laifi. To amma inda abin nan ɗin yake, in aka ce na bazawara fi na budurwa tsada, wannan kuma ya danganci irin al'adarsu ne. Ina fata an gane. Akwai ɗansu ƙabilun da a duniya, ban san ba ko a Najeriya, Bazawara aurenta ya fi sadakinta ma fi na budurwa tsada. Wani al'ada ne, ba za a ce sun aikata haramun ba. Akwai al'adatu muhakkamatun da malamai suke aiki da ita. Idan mutane suna tafiya kan wata al'ada, matuƙar ba ta ci karo da shari'a ba, shari'a ba ta hana su. Kun fahimci wannan abin da kyau? Amma idan al'ada ta ci karo da shari'a ne ake hanawa. Mun yi magana ranar ko? To idan al'adar su haka ne, babu komai. In ka je ƙasar Mauritania a nan arewacin Afirka, kaga dai manyan ƙabilu a ƙasan guda biyu ne, da Larabawa da Fulani. Ke sa su a cikin majalisa ma, National Assembly, ya halatta ka tashi kai magana da Fulatanci ko da Larabci ko da Faransanci, saboda mulkin mallaka da Faransa ta musu, amma Larabci suke aiki da shi a hukumance, ba Faransanci ba. To sai idan aka sake mace, har buki ake ba. In auren ki ya mutu, za a shirya miki walima na tiya ki murna, kin fito daga hannun dan wahala. Wato mata ne ke shirya abu, buki sosai, ana miki murna, Alasan barka. To kaga wannan ta irin al'ada ce, mahaukaciyar al'ada, ko ba haka ba? Shi na farin ciki wai. Eh, abun bakin ciki na, amma su har buki ake ana farin ciki. To abu na ƙarshe shine inda matsala yake a cikin al'adan wannan garin da suka saka, abu ɗaya ne da malamai ba za su sallama musu ba, cewar wanda ya saba wa wannan ka'idan a hukunta shi. Jamhuru na malamai sun ce ba ka hukunta mutum akan abin da yake dukiyar shi ne, matuƙar ba sabon Allah ya aikata ba. Alal misali, sai aka ce kar kowa ya ɗinka yadi mai tsada na kaza. Ah, to ai ba kyauta zaka bani ba, ni kuɗi na ne. Sai na je na siya, sai aka ci amin hukunci, shari'a ba ta yarda da wannan abun ba. Aka ce sadaki 100,000 ne, kare wuce haka. Na ce ni na ji na gani zan ba da 200,000. Da aka ce 'yan sanda su kama ni amin hukunci, malamai suka ce a wannan jamhurin malamai ba su yarda da wannan abun ba. A ƙarfafi mutane a bi abun, amma wani a ɓoye ya ce shi a ganin daman shi zai ƙara, tunda ƙarin ba haramun ba ne ba. Malamai suka ce kar a hukunta shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Akan hukuncin ake magana, amma dan a ja masa kunne wannan babu laifi, kar ku buɗe kofan kaza. Amma hukunta mutum akan dukiyar shi, in dai ba aikata haramun ne ba ko ya saba wasu dokoki da yake yana buƙatar hukunci, malamai suna hana ainihin irin wannan hukuncin. At-ta'ziz bil mal suke ce mishi. Wallahu ta'ala ala wa alam. Ina jin amsan tambayar ta yi ko? Allah sa mu dace. To ƴan wannan garin, idan kun yi ne saboda maslahan ku, sadakin ku 300,000 an sauƙaƙa, to kaga an yi da waye zai daina ma aure wannan garin ma? Sai su ya su nake gani, ko ba haka ba? Yawwa. Sannan kuma aka ce budurwa sai an ba ubanta 200,000, uwarta 200,000, suna da halin ne. Wasu murna suke fa an sauƙaƙa hakan wai. Da sai a ce sadaki miliyan ko makamancin haka. Ta amma gaban da za ku kula da shi ne shine kar wani ya saba wa abun, in ya ƙara akan wannan sadakin a ce a kama shi a masa wasu bulali. Wannan akwai a question mark a wurin malamai, wasu malamai sun mahana gaba ɗaya. Wallahu ta'ala ala wa ala. Za mu tashi akan hadisi na 181. قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك ابن أنس إمام دار الهجرة عن عبد الله بن أبي بكر أنه سمع عروة بن زبير كنا. Waɗannan malaman guda huɗu dukkansu malaman kutubu sita sun fidda hadisinsu. Ya ce ya ji daga wajen Urwatu ɗan Zubairu da ya ƙulu, yana cewa: dakhaltu ala Marwan ibn al-Hakami, na shiga wajen Marwan ɗan Hakam. Marwan ibn al-Hakam shine mutum na huɗu a jerin khulafa'u Banu Umayya. A halifofin Banu Umayya shine na huɗu. Dama na farko shine Muawiya dan Abu Sufyan, sai Yazidu, daga nan kuma sai Muawiya As-Sani. Ina fata an gane, wanda Yazidu ya haifi da ya sa masa sunan baban shi. To daga nan sai Marwan dan Hakam, shine na huɗu daga cikin ainihin halifofin Banu Umayya. A jerin halifofin musulunci kuma shine na takwas in ka ɗauko daga kan Sayyidina Abubakar As-Siddiq. To daga kan Marwan ibn al-Hakam akwai Abdul Malik ibn al-Marwan na biyar, akwai Walid ibn Abdul Malik Ibn Marwan shine na shida, akwai Sulaiman bin Abdul Malik shine na bakwai, sai Umar ibn Abdul Aziz na takwas kenan, ina fata an gane. To sai shi Urwatu dan Zubairu ɗa ne ga Nana Aisha, baban shi Zubair ibn al-Awwam yana cikin sahabban nan guda 10 da aka musu alƙawarin aljanna. Sai ce to na shiga wajen Marwan dan Hakam, fa zakarna, a wata ruwaya fa zakarna, sai muka tattauna. Amma fa zakarna shine ambatawa, amma fa zakarna din wannan ruwayan ta fi fito da abun fili. Sai muka tattauna ma yakunu min hulwudu, abubuwan da suke sa a sake alwala, ai alwala. Bi ma'ana idan kai alwala me zai sa a ci alwalanka sai ka sake wuta? Faqala Marwanu, sai Marwanu ya ce ana lissafawa kaza na ɓata alwala, kaza yana ɓata alwala, kowa na faɗo nashi. To shi Marwan ibn al-Hakam sai ya ce wa min masjid zakari, daga cikin abin da ke sa a sake alwala akwai shafan al'aura. Namiji ya shafi gaban shi ko ya taba gaban shi, al'auran shi yana daga cikin ababen da ke sa a sake alwala. Amma in ka duba a rubutun ban san naku ba, akwai alamatu su'al, question mark, alamun tambaya. Yace wa min masjid zakari, shin shafan azzakari ma yana ciki? Kaman tambayin su yake. Faqala Urwatu, sai shi Urwatu sai ya ce ma alimtu zalika, a ni kan ban san wannan maganan ba, a iya ni sani na ban san shafan al'aura yana bata alwala ba. Faqala Marwanu, sai shi Marwanu ya ce akhbaratni Busratu bintu Safwana, ya ce ai Busratu yar Safwan ta bani labari, tace annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, tace ta ji annabin rahama yana cewa man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya shafi al'auran shi ya sake alwala. Shi Marwan ibn al-Hakam ya ce ya ji wannan maganan daga wajen Basra, Busratu yar Safwan, ta ce annabi ya ce man massa zakarahu falyatawadda. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce a wajen jamhurin malamai, ina fata an gane. Wajen mafi yawan malaman hadisi, ko kace 90% ɗinsu sun ce hadisin ya inganta. Daga cikinsu akwai Imamul Bukhari, ya inganta wannan hadisin. Mala ya ce wa zahaba ila ijabil wudu. Zan karanto wani abu kaɗan daga cikin maganganun malamai saboda mahimmancin wannan matsala. Ya ce wa zahaba ila ijabil wudu, daga cikin malaman sun tafi akan cewa abin da ke wajabta alwala min masu zakar idan aka shafi al'aura, jama'atun, jama'a da yawa daga cikin malamai. Sai mala ya ce wa ruya zalika an Umar ibn al-Khattab, an samu ruwaya daga Sayyidina Umar dan Khattab, babban khalifa na biyu, ya ce duk wanda ya taɓa al'auran shi ya sake alwala, in ji Sayyidina Umar. Wa ibnuhu Abdullahi, da ɗan shi Abdullahi bin Umar, wa Abu Ayyub al-Ansari, da Abu Ayyub al-Ansari, wa Zaid ibn Khalid, wa Abu Hurairata, wa Abdullahi bin Amr bin As, wa Jabir, wa Aisha, wa Ummu Habiba, wa Busratu, wa Sa'ad bin Abi Waqqas. Duk waɗannan daga cikin sahabbai sun tafi akan cewa duk wanda ya taɓa al'auran shi alwalan shi ta warware. Taɓawa biduni ha'ilin, ya zamo tsakanin al'auranka da hannunka babu wani abu. Ina fata an gane, bi ma'ana babu a sutura tsakaninka da al'auranka, kana taɓawa al'auranka ta ɓaci. To shine sai ya ce wa Ibn Abbas fi ihdar riwayataini, an karɓo irin wannan magana daga Abdullahi bin Abbas a ɗaya daga cikin maganar shi guda biyu. Wani lokaci ya ce ta ɓaci, wani lokaci ya ce ba ta ɓaci ba. Wa Urwatu bin Zubair, da shi Urwa ɗan Zubairu wannan da ake tattaunawa da shi. Malai ce Suleiman bin Yasar, da kuma Suleiman bin Yasar wanda yake kani ne ga Atha bin Yasar, wa Ata bin Abi Rabah, wa Aban bin Usman, wa Jabir bin Zaid, wa Zuhuri, wa Mus'ab bin Sa'ad, wa Yahya bin Abi Kasir, wa Sa'id ibn Musayyab fi asahi riwayataini, wa Hisham bin Urwa, wal Auza'i, wa aktharu ahli Sham. Duk waɗannan da yake kiran sunayensu sun tafi akan wannan magana. Wa Shafi'iyyu, wa Ahmad ibn Hanbal, wa Ishaqa, wa huwa al-mashhur min qawli Malik. Ita ce kuma magana shahararra daga wajen Imam Malik.
Intaha. Da duk waɗannan malaman da ya kawo daga cikin sahabbai da tabi'ai, atba'u tabi'ina da ɗalibansu har zuwa kansu Ahmad ibn Hanbal, wannan shine matsayinsu. Man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya taɓa al'auran shi ya sake alwala. Ina fata an gane. Kun dai ji manya-manyan sahabbai ko da maganar su kenan, sun ce in ka taɓa al'auranka ba tare da wani abu ya shiga tsakani ba, alwala ta lalace. Babu ruksati fi zalik. Malai ce babun da ke magana akan an yi rangwame dangane da wannan maganan da aka yi. Zalikal mazkuru kenan, abun da aka ambata a baya. To za mu karanta wannan hadisin sai mu haɗa su mu ga menene matsayin malamai akai. قال حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا ملازم بن عمرو الحنفي قال حدثنا عبد الله بن بدر عن قيس بن طلق عن أبيه قال. Waɗannan malamai guda huɗu, Musaddad, Imamu Muslim da Imam Ibn Majah, su kaɗai ne ba su fidda hadisin shi ba. Amma da Mulazim bin Amr al-Hanafi da Abdullahi bin Badar da Qais ibn Talqin an abihi, daga baban shi shine Talq ibn Ali, duk waɗannan malaman al'arba sun fidda hadisi banda Bukhari da Muslim. To ya ce qadimna ala nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, mun iso wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana mun zo Madina kenan. Shine ma'anan qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun zo wurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, bi ma'ana mun iso a Madina. Akwai wanda yake da waya nan? Allah taimaka min da shi. Faja'a rajulun ka'annahu badawiyun, ya ce sai wani mutum ya zo ka'annahu badawiyun, kai ka ce ba kauye ne, gashi nan dai ba gidaje. Dama sahabbai suna son su ga ba gidaje ya zo majalisan Annabi alaihi salatu wassalam, zai zo ne ya ɓaro ta, su kuma sai su ƙaru. Ina fata an gane. Akwai tambaya mai nauyi da su ba za su iya ba, amma da an samu wani ɗan ƙauye ya zo sai ya harbo ta kawai. Kamar suna fushi amma a zuciyar murna suke, muna so mu yi tambayar nan muna jin nauyi. Ke ce ka annahu badawiyun, kai ka ce badawiyun ne. Albadawi shine ba ƙauye. Faƙala sai ce ya nabiyallahi, ya annabin Allah, ma tara fi masir rajuli zakarahu, me kake gani dangane da mutum ya shafi azzakari shi ba'da ma ya tawadda'u, bayan yayi alwala? Sahabbai za su ji nauyin wannan tambayar. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya fa tambayi Annabi alaihi salatu wasalam hukuncin mazi, kunya yake ji. Yace he samu ne ya tura Miqdad, ki je ka tambaya mana shi. An gane ko? To shi ne shi wannan yana zuwa kawai a cikin mutane sai ya harbo wannan tambayar. An cika majalisi. Yace ma tara, me kake gani, ba mu labari, fi masir rajul zakarahu ba'da ma yatawaddau, bayan kayi alwalanka lafiya kalau kuma ka zo ka shafi al'auranka. Faqala, sai Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, hal huwa illa mudghatun min, shin abin da ka taba ai ba wani abu ba ne illa tsoka a jikinka, kamar ka taba kunnanka ne ko hancinka. Aw qala bad'atun minhu, duk abu ɗaya ne, da bad'atun da mudghatun duk abu guda ɗaya ne. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce rawahu Hisham ibn Hassan, wannan hadisin Hisham bin Hassan ya rawaito shi, wa Sufyan as-Sauri wa Shu'ba ibn al-Hajjaj wa Ibn Uyayna wa Jarir ar-Razi, shine Jarir bin Ubayd al-Kufi ar-Razi, an Muhammad bin Jabir an Qais ibn Talq, ta wata hanya daban. Bi ma'ana Abu Dawud na ƙara kawo cewar wannan hadisin an rawaito shi ta wasu hanyoyi da yawa. To waɗannan hadisai guda biyu sai malamai suka tattauna a kai. Wancan hadisin na Busra ta ce Annabi ya ce man masa zakarahu falyatawadda qaulan wahidan, duk wanda ya taba al'auran shi ya sake alwala kawai. Shi kuma wannan Talq bin Ali ya ce wani ba ƙauye ya zo shi ya yi tambaya a majalisin Annabi alaihi salatu wassalam, me za ka ce dangane da mutumin da ya taɓa al'auran shi bayan ya yi alwala? A wata ruwaya ma ce fi salati, ko ana cikin sallah ma.
Sai ce hal huwa illa mudghatun min, shin abin da ka taɓa wa ai ba wani abu ba ne face tsoka daga jikinka. Ina fata an gane. Shi mutumin da ya taɓa al'auran shi ai tsokan jikin shi ya taɓa. Waɗansu malamai suka ce wannan hadisin bai inganta ba, suka ɗauki wancan mazhaba. Waɗansu malamai suka ce wancan hadisin ne bai inganta ba, su kuma suka ɗauki wannan. Ɗaya daga cikin manyan malaman mu a Misra, Mustafa Al-Adawi hafizahullahu war'ahu, yana cikin manyan malaman hadisi na duniya a yanzu. Su ne manya-manyan ɗaliban Muqbil Alwadi'i. Shi yana daga cikin waɗanda suke ganin hadisin Basra bai inganta ba. Da na ga wani argument da ya yi shekarun baya na ƙoƙarin nuna hadisin bai inganta ba, na ce malamai abun tsoro ne. Idan malami ya tashi zai kare hujjojin shi, ina fata an gane, daga cikin dalilan da ya kawo waɗansu halin dalilai ma na siyasa a tarihin duniya. An gane ko? Saboda suka ce wannan hadisin na farko da mu karanta an karɓo shi na daga Marwan ibn al-Hakam, ya ce ita Busra ta gaya mishi. Ita Busra ɗin nan surukar shi Marwan ne, yana auren yatta, tana da ya mai suna Aisha, to yana aurenta. Sai suka ce to dalilansu guda biyu na rusa wannan hadisin, suka ce Marwan ibn al-Hakam ba za a karɓi hadisin shi ba dan azzalumi ne. Aka ce me yayi? Suka ce shi kashe Talhatu bin Ubaidillah daga cikin sahabbai. Wanda ya kashe sahabi ne za mu karɓi hadisin shi. Suka ce abu na biyu, hadisin ba ita ne ta gaya mishi ba, ita da shi ya aika ne a tambaye ta. Da ya aika a tambaye ta kuma halin sojoji aka tafi. An suka ce kama an ba ta tsoro, saboda ta san kaman wannan ra'ayin yake karewa, za ta faɗi abin da yake so. A taƙaice suka ta kawo dalilai ne irin waɗannan, amma na zance mafi inganci hadisin ya inganta. Abu na farko shine rijalus sanad gaba ɗaya na wannan hadisin, da Abdullahi bin Maslama Alƙanabi da Imamu Malik da Abdullahi bin Abi Bakarin da Urwatu dan Zubair, dukkan su malaman kutubu sita sun fidda hadisin su. Shi kanshi Marwan ibn al-Hakam, Muslim ne kadai bai rawaito hadisi daga, bai fidda hadisin shi ba, amma Bukhari da Abu Dawuda da At-Tirmidhi, An-Nasa'i, sai wa Ibn Majah. Suka ce ta ai rijalus sanadin wannan sun fi na wancan ƙarfi, kuma haka ne a ilimin hadisi, rijalus sanad na wannan yafi na wancan. To sai Ibn Taymiya da su Imam Al-Albani suka tafi akan cewa ga wani littafi nan da na saye shi wurin shekara 15 a Misra, Sifatu Wudu'in Nabi, siffan alwalan annabi, sunan littafin kenan. Wanda ya rubuta shi ne babban malami ne Muhammad bin Abdurrahman Ashwayyib. A ciki shi ya kawo maganganun, yake cewa ya goyi bayan ra'ayinsu Ibn Taymiya. Suka ce hadisan guda biyu a hada a aiki da su. Hadisin Busrata da ya ce a sake alwala idan ka shafi al'auran ka shafa na sha'awa. Ina fata an gane. Hadisin Talqi bin Aliyu da ya ce ba za a sake alwala ba, ka taba tsoka ne daga cikin tsokan jikinka, suka ce shafa normal shafa wurin sa kaya ko wurin wani abu, wannan ba zai bata ma alwala ba. Ina fata an gane. Suka ce su ai jami'in hadisin a tafi da su yafi. Amma Allama Ibn al-Usaimin, Allah mishi rahama, da ya zo yana kawo hujjojin ya saba wa malamin shi Ibn Taymiyyah. Dan shi galibi Usaimin yakan karkata zuwa ga fatawan Ibn Taymiyyah, duk da ya ce a cikin Majmu'ul Fatawa ya karanta shi daga farko har ƙarshe. Sun yi saɓani da Ibn Taymiyyah a wuri 36. Wuri 36 ya saba mishi. A takaicen takaitawa dai shine a cikin matsaloli wajen guda 1000 an yi saɓani a cikin 36, ai is more than 90%, ko ba haka ba? Kaga wannan ba wani damuwa ba ne ba. To wannan matsalar shine malamai sun kasu gida uku. Waɗansu daga cikin malamai na mazahib kamar Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad da malamin shi ainihin a malamin Shafi'i Imamu Malik sun tafi akan caman masa zakarahu fale tawadda. Suka ce Talqi bin Ali ya riga Busra zuwa Madina. Dan kaga ce qadimna ala nabiyillahi, mun iso wurin annabi, sun yi hijira kenan. To a lokacin da ya zo ana ginin masallacin Annabi alaihi salatu, ka shekaran farko kenan. Ita kuma Busratu daga baya suka taho daga Makka suka zo, aka ce akan haka shi ya riga ta zuwa Madina, Kamar ita abin da ta ji shine sabo, nashi shine tsoho. Sabon alkawari ne da tsohon alkawari na musulunci, amma ana ce mishi annasikh wal mansukh, mai shafewa da wanda aka shafe. Wasu malamai suka ce kwata-kwata ba za a sake alwala ba, sun ɗauki hadisin Talq bin Ali, suka ce shine asali. Waɗancan suka ce mu haɗa ya fi zaman lafiya, in an shafa da sha'awa alwala ta warware, in an shafa biduni sha'awa alwala ba ta warware ba. Wallahu ta'ala ala wa alam. Wanda ya ce mu muna nan haka ne ko? Wani lokaci idan hadisai suka zo kamar sun ci karo, a haɗa su a yi aiki da su a tafi yafi. Ina fa aljamu aula min tarjihi, suka ce ai jam'i yafi a ce a rajjaha ɗaya akan ɗaya. Mun gama da wannan ko za mu shiga wani sabon rikici kuma, amma na alkhairi insha Allah. Imam Abu Dawud ya ce babu wudu'i min luhumil ibili, babin da ke magana kan hukuncin alwala in an ci naman raƙumi. Mun tsallake hadisi da wani hadisi ne? Wace ƙarin bayani ne kawai. Qala haddathana Musaddadun qala haddathana Muhammad ibn Jabir an Qais ibn Talq an abihi bi isnadihi wa ma'anahu. Yace wannan sanadin Imamu Abu Dawud ya kawo shi daga Talq ibn Ali da sanadi irin wancan, wa ma'anahu, ma'ana nan iri ɗaya amma kalmomin sun ɗan sha bamban. Wa qala, a ciki aka ce fis salati, idan mutum ya taɓa al'auran shi fis salati, shine ƙarin da babu a wancan hadisin. Babu wudu'i min luhumil ibili, babin da ke magana kan hukuncin alwala min luhumil ibili in aka ci naman raƙumi. Idan kana karanta littattafan da ake kawo daga Saudi Arabia na fikihu, da an zo maganar nawaqilul wudu'i, ababen da ke bata alwala, za a ce maka da cin naman raƙumi. Ina fata an gane, saboda Saudiya rasmiyan mazhaban Ahmad bin Hanbal suke bi. Ce yasa a zo a ce maka Saudiya ba sa wata mazhaba, wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Duk duniya kowace ƙasar musulunci akwai mazhaban da take kai, hatta Saudi Arabia a hukumance suna bin mazhaban Ahmad dan Hanbal. Ina fata an gane, kuma haka yake tun lokacin su Ibn Abdulwahab, mazhaban Hanabila suke bi kuma har yau. To shi yasa suke ba da fatawa akan wannan, amma za mu ji abin da mazhaban su ne fi namu, mu yan Malikiya, ko namu ya fi nasu insha Allah. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش شن سليمان بن مهران عن عبد الله بن عبد الله الرازي عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن البراء بن عازب قال مالك an karbo daga Bara dan Azib, Allah ƙara masa yadda. Wannan Abu Muawiya sunan shi Muhammad bin Hazim ad-Darir al-Kufi. A duk rijalu sanad da ke cikin wannan sanadin hadisin, in banda Usman bin Abi Shayba, duk malaman kutubu sita sun fidda hadisin su, tun daga kan Abu Muawiya har zuwa kan sahabin Bara ibn Azib, duk suna cikin kutubu sita. Qala ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama anil wudu'i, dangane da alwala, me ke bata alwala, menene baya bata alwala dangane da abinci. Qala faqala ay min luhumil ibili, dangane da naman raƙumi, afwan. An tambaye shi anil wudu'i min luhumil ibili, dangane da alwala, in aka ci naman raƙumi za a sake alwala ko ba za a sake ba? Faqala, sai annabi ce tawadda'u minha, ku yi alwala in kun ci naman raƙumi. Tawadda'u, kaga umarni ne, haka ne ko ba haka ba? Ku yi alwala ko kuma ku sake alwala in kun ci naman raƙumi. Wasu ila, sai aka sake tambaye shi alluhumil ganam, dangane da naman dabbobi, akuya, rago, tinkiya, taure, shanu, su kuma fa? Faƙala, sai ci la tawadda'u minha, kar ku sake alwala don kun ci naman ainihin dabbobin da ba raƙumi ba. Wasu ila anis salati, aka kuma tambaye shi dangane da hukuncin sallah, yin sallah fi mabarikil ibili, a garken raƙuma. Almabarik daga alburuk, inda raƙuma ke durƙusawa su kwanta, ba shine garke ba, inda suke kwana. Faƙala, sai ya ce la tusallu fi mabarikil ibili, Kar ku yi sallah a wurin da raƙuma ke kwana. In dai garken raƙuma ne wurin, kar ku yi sallah a gun. Fa innaha min ash-shayatini, domin su raƙuma shaidanu ne. Ko kuma min ash-shayatini ka ce min ɗin nan juz'iyya ce, raƙuma daga shaidan suke. Malamai su masa fassara guda uku. Waɗansu malamai suka ce halin su irin na shaidan ne, suna da taurin kai, suna da, ina fata an gane, domin at-tamarrudu shine ash-shaytana, kaman taurin kai da rashin mutunci, sai a ce wani ya zama shaidan. Ai ko mutu aka wani shaidani ne, ina fata an gane. To aka ce raƙumi yana da ɗabi'a irin na shaidan, saboda raƙumi yana da haƙuri amma bai da yafiya. Za ka iya kai wa raƙumi abu ya shekara guda bai manta ba, kuma sai ya rama, zai ta kallon ka. Wallahi idan ya fake ka a wani gu, sai da Allah ya ƙwace ka. To oganka ya ce ko shekara 2 ne, haka raƙuma suke. Ka yi masa duk abin da za ka yi, yana kallon ka. An gane ku, bare dan samu wata dama, shi ma da a bashi mukami ya ibi nashi. Sai ya ce ta wasu ila aka tambaye shi anis salati, dangane da hukuncin sallah fi marabidil ghanam, a garken dabbobi, garken shanu ko garken awaki ko garken tumaki, ya halatta a yi sallah a gun? Faƙala ce sallu fiha, ku yi sallah a wurin. Ya halatta ku yi sallah a garken raƙuma, a yi shanu ko awaki ko tumaki. Fa innaha barakatun, domin albarka ne wurin, akwai albarka. Ina fata an gane. To kaga akwai albarka cikin kiwo kenan ko? To ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce, sun yi malamai suka ce zance mafi inganci haramun ne, amma in ya zama babu inda za ka yi sallah sai nan wurin, ya zama larura, ya halatta. Amma in akwai wani gu haramun ne. Amma garken dabbobi wannan annabi ce ma fa innaha baraka. To wannan ke nuna maka cewa dabbobi kashin su ba najasa ba ne ba, haka fitsarin su ma ba najasa ba ne ba. Wannan shine abin da galibin mutane ba su sani ba. Wasu ya ce a fitsarin akuya najasa ne, amma na tinkiya ba najasa ba ne. Wa ga maka? Akuya ma ta fi hankali yayi, na tinkiyan ne ma ya kamata ya zama najasa. To a ka'ida, bari in ba ku wata ka'ida ku riƙe. Malamai suka ce duk dabban da ake ci, in dai dabban halal ci, to da yawunta, miyau in ji yan Kano ko, idan tana da yawu kenan, da fitsarinta da kashinta gaba ɗaya ba najasa ba ne ba. Dan ka taka ko ka taɓa ko ya taɓa kayanka ko ka yi sallah akai, sallan ka ta yi. Ci da abinci hukuncin su ɗaya ne. Ina fata an gane. Suka ce dabban da ke haramun ne ba a cinta, kaman kare, kaman alade, kaman jaki, su kuma kashinsu da fitsarinsu najasa ne, to da hukuncin naman su ne. In fahimci wannan abin da kyau, shine abin da galibi malaman fiqh suke kai. To amma suka ce idan kuma ana cin dabba, ya zamo tana ta'amuli da najasa, tana cin najasa, to kashinta zai iya zama najasa. Suka ce kamar agwagwa tana iya cin bahaya ma. Ina fata an gane. Suka ce to duk dabban da aka san tana cin abin da yake najasa ne, suka ce ya zamo dole a yi taka tsantsan da ita. Amma idan agwagwan da yake an san tana kiwo ne a wurin da yake babu najasa, hukuncin yana na a matsayin ba najasa ba ne ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine abin da ya shafi hukuncin kashin su ko kuma ainihin fitsarin su. Sai dangane da hukuncin yin alwala idan aka ci naman ƙananan dabbobi, ai naman raƙumi. Ga abin da kaɗan daga cikin maganar malami shi nake so na karanta. Wasu malamai suka ce wal hadisu, wannan hadisin ya dullu ala anna al akala min luhumil ibli min jumlati nawaqid wudu. Wannan hadisin yana nuna cewa cin naman raƙumi yana daga cikin abin da ke warware alwala. Sai suka ce wa zahaba ilaihi Imam Ahmad ibn Hanbal. Daga cikin malaman da suka tafi akan wannan ra'ayi akwai Imam Ahmad ibn Hanbal. Yace da ka ci naman raƙumi alwalanka ya warware, kawai ka sake alwala. Wa Ishaq ibn Rahawiya wa Yahya ibn Ma'in wa Abubakar ibn al-Munzir wa Ibn Khuzaima wa ikhtarahu al-Hafiz Abubakar al-Baihaqi. Duk waɗanda sun tafi akan wannan matsalan. Wa huki an ashabil hadisi mutlaqan, ya ce mutlaq shine mazhaban malaman hadisi ma sun tafi akan zahirin wannan hadisin, da ka ci naman raƙumi kawai ka sake alwala. Sai ce wa hukiya an jama'atin min sahaba, an samu kuma Ruwaya an hikaito daga wajen masu yawa daga cikin sahabbai radiyallahu anhu ajma'in. Wa tajja haula'i, waɗannan malaman sun kafa hujja ne bi hadisi Jabir bin Samura wal Bara bin Azib, da wannan hadisin da muka karanta na Bara bin Azib da kuma hadisin Jabir, wanda shi ma annabi ya ce in kun ci naman raƙumi ku sake alwala. قال أحمد بن حنبل وإسحاق بن راهويه صح عن النبي عليه الصلاة والسلام في هذا حديثان، حديث جابر وحديث البراء بن عازب. وهذا المذهب، إمام النووي أتكين شرح مسلم يتي wannan mazhaban aqwa dalilan, sun fi ƙarfin dalili, inji Imam Nawawi. Yace wa in kana al-jumhuru, ko da fa jamhurin malamai, majority na malaman ilimi, ala khilafihi, sun saba da wannan mazhaban. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ga dai hadisi karar, amma ya ce jamhur na malamai, aglabiyyar mafi yarin jaye, ba sa kan wannan ra'ayin. Saboda me? Sai ce wa zahabal aksaruna ila annahu la yanqudu wudu. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa naman raƙumi ko ka ci alwalanka bata warware ba. Suna da hujjar su, za mu karanta a gaba. Amma bar ku ji daga cikin malaman da suka kafa hujja da cewa cin naman raƙumi bai bata alwala. Wa mimman dhahaba ilaihi, daga cikin malaman da suka tafi akan wannan ra'ayi, al-khulafa'ul arba'atu ar-rashiduna, da Abubakar da Umar da Usman da Aliyu. To ya zaka yi? Khulafa'ur rashiduna gaba ɗaya sun ce wannan maganan ba daidai ba ne ba. Wani shi magana a ƙare. An gane ko? Waɗannan su ne khulafa'ur rashiduna. Duk wanda ba annabi ba ne sun fi shi. Ya zama wannan aqidanka ne a matsayinka na musulmi. Duk wanda ba annabi ba ne ba, Abubakar ya fi shi, da Umar da Usman da Ali. Suna da wani matsayi na musamman a cikin al'umma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Babu wani sahabin wani annabi ko da ya fi su. Ina fata an gane. Duk sahabin wani annabi to bai fi sahabban annabi ba. Albusari cikin Alburda yake cewa lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusul kunna akramul umami. Yace a lokacin da Allah ya kira annabi mu da'ina kenan, ne ce shine akramur rusul, yafi kowane manzo. Yace kunna akramul umami, mu ma sai muka fi kowace al'umma. Kuma in dai annabi mu yafi kowa, dole mu fi kowa. Kun fahimci wannan abin da kyau? To duk wani annabi, Annabi Muhammad ya fi shi. Duk sahabin wani annabi, sahabban Annabi Muhammad sun fi shi alaihi salatu wassalam. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai suka ce daga ciki akwai khulafa'ur rashiduna wa Ibn Mas'ud, da Abdullahi dan Mas'udu, babban Alaramma, wa Ubay bin Ka'ab, ga kuma Ubay dan Ka'ab. Waɗannan alarammomi ne na musamman a cikin sahabbai. Wa Ibn Abbasin, babban malamin tafsiri cikin sahabbai, shi kuma ya fi kowa. Wa Abu Darda wa Abu Talha wa Amir bin Rabi'a wa Abu Umamah al-Bahili wa jamahiru tabi'ina, da jamhurin tabi'ai ma gaba ɗaya akan wannan maganar su.
Na'am.
Wa Malik, da imamuna Malik, wa Abu Hanifa wa Shafi'i. Komanda ce to duk waɗannan sun tafi akan cewa in an ci naman raƙumi alwala bai warware ba. Me hujjansu? Shine za mu karanta a gaba. Malai ce babun, babu wani hadisi a babin aiko, babu wudu'i min masil lahamin ni'i wa gaslihi, shine ana kuma ko. Malai ce babin da ke magana akan hukuncin alwala idan mutum ya shafi ɗanyen nama, zai sake alwala ko ba zai sake ba? In an ce allahmin ni shine ɗanyen nama, anni'u ana nufin ɗanye, wa gaslihi, ko kuma in ka taɓa ko in ka wanke nama da sauransu, kai dai ta'amuli da nama bayan kayi alwala, shin alwalanka ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Ka san mu a al'ada abu kaɗan za ka taɓa ci alwala ta ɓaci. Kai ko shadda ka faɗa fa alwalanka bata ɓaci ba. Ka faɗa cikin shadda, Allah kiyaye, alwalanka tana
Na'am.
ba ƙarshen najasa ba kenan.
Na'am.
To ko cikin shadda ka faɗa alwalanka bata ɓaci ba.
Na'am.
Sai dai ka yi wanka da fetur da kananzir da sabulu da
Na'am. Allah ya saka.
Allahumma amin. Ban ce ai kawai na faɗa ne, ban ce ai wanka da fetur ba.
Na'am.
Yawwa, a taƙaice dai shine wai taɓa abu Ko taka abu bai bata alwala. Mu riƙe wannan abun da kyau. Qala haddathana Muhammad bin Ala wa Ayyub bin Muhammad ar-Riqi wa Amr bin Usman al-Himsi al-ma'ana. Duk waɗannan malamin da Abu Dawud ya kawo, shi Muhammad bin Ala Abu Kuraibin kenan, ya karɓo hadisin Abu Dawud ya roto ta wurin shi, ya roto ta wajen Ayyub bin Muhammad ar-Raqiyu, ya karɓo ta hanyar Amr bin Usman al-Himsi. Duk waɗannan malamin shi guda uku, al-ma'ana hadisan nasu yana ɗan shan bamba, amma ma'anan iri ɗaya ne, shine al-ma'ana ɗin. Ƙalu duka sun ce haddathana Marwan ibn Muawiya, dukkan su ɗalibin Marwan ne ɗan Muawiya.
Na'am.
Qala akhbarna Hilal bin Maimun al-Juhani ana Qabin Yazid al-Laysi qala qala Hilal, ya ce Hilal ya ce la a'lamuhu illa an Abi Sa'id. Wannan hadisin da za mu karanta, ya ce ni ba san shi a wurin kowa ba a cikin sahabbai sai daga wurin Abu Sa'id. Wa qala Ayyub wa Amr, haka Ayyub bin Muhammad ar-Raqiyu da Amr bin Usman al-Himsi su ma suka ce orahu an Abi Sa'id, suna ganin wannan hadisin kan lalle daga wajen Abu Sa'id ne shi kadai aka karɓo. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama marra bi gulamin, yana tafiya sai wuce wani yaro.
Na'am.
Wa huwa yasluhu shatan, yana feda wata akuya, yana fiɗa a Madina.
Na'am.
Annabi da ya zo zai wuce ga yaro yana ta fama da fiɗa. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ce da wannan yaron tanaha, ya ce kauce ba nuri hatta uriyaka, bari in nuna maka yadda ake fiɗa.
Na'am.
Kaga mazan fama kenan.
Na'am.
Wato annabi kusan komai ya iya. Yace kauce in koya maka yadda ake fiɗa, in ma kai dan mahauci ne baka iya ba.
Na'am.
Babanka bai ma training ba.
Na'am.
Yace fa adkhale dahu bainal jildi wal lahmi. Annabi da zai karɓi wannan akuyar sai ya shigar da hannun shi tsakanin fata da nama. Fa dahasa, yan ce dahasa da larabci shine shigar da hannu tsakanin fata da nama. Fa dahasa biha, annabi ya saka ya buga ya buga. Ina mahauci yake ana?
Na'am.
A sun san yadda ake ko?
Na'am.
Ya saka yana irin wannan abin da suke hatta tawarat ilal ifti, har sai da ya kai wajen ainihin hamata ko kuma kafaɗan ita wannan akuyan. Ka san dama fiɗa daga nan ai haka ne mai wahala ai. Haka ne ko baka ba? Da an gama wannan mai wahalan, can mai sauƙi ne. To sai da ya kai masa har can ƙarshe wurin da yake mai sauƙin, annabi sai ya bar masa shi.
Na'am.
Sun maza, annabi kawai sai ya kama hanya.
Na'am.
Bai ce ba ni kuɗin aiki ba.
Na'am.
Bai ce ɗan yanka min kaɗan ba.
Na'am.
Yayi ne ba don kwaɗayi ba.
Na'am.
Ya ce sun mamaza, annabi kawai sai ya ci gaba da tafiya. Fa sallalin nasi, ya je kuma ya ja mutane sallah, walam ya tawadda, ko wanke hannun shi ma bai yi ba, bai kuma sake alwala ba.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Ya halatta kana cikin fiɗa kira sallah ka je ka yi sallanka.
Na'am.
Kun fahimci wannan abin da kyau? Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ce zada Amru fi hadisihi ya'ani lam yamassa ma'an, annabi bai taɓa ruwa ba, bi ma'ana ko wanke hannun shi bai ba. Wa qala an Hilal bin Maimuna ar-Ramli, qala Abu Dawud wa rawahu Abdul Hamid Abdul Wahid bin Ziyad wa Abu Muawiya an Hilal an Ata'in an Nabi mursalan lam yadhkur Aba Sa'id alaihi salatu wassalam. Wato idan kana karanta mu'amala annabi da sahabban shi da yara da yanda ya da mata da ma marasa hankali da ƙauyawa da 'yan birni, za ka san lalle wannan shugaba ne. Ya ce wadda wahada Goburawa, amma ba inji ne ba, ni kan sai dai in ce hada Kanuri.
Na'am.
To a takaicen takaitawa shine shi annabin rahama alaihi salatu wassalam annabin kowa da kowa ne.
Na'am.
Wata tambayan da za a mishi in kai ne sai ka kai mari, amma sai ya murmushi kuma ya ba da amsa.
Na'am.
Alaihi salatu wassalam. Qala haddathana Musaddadun qala haddathana Abu al-Ahwas qala haddathana Sima Abu al-Ahwas shine Sallam bin Sulaimin qala haddathana Simak shine Simak bin Harbin an Ikrimata an Ibn Abbas qala akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mun tsallake wani hadisi ko? Babu tarkil wudu'i min masil mayyit, Babin da ke magana akan hukuncin yin alwala idan mutum ya taɓa mushen dabba, alwala ta ɓaci ko bata ɓaci ba, shine abin da wannan babin zai kawo.
Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي قال حدثنا سليمان يعني ابن بلال عن جعفر دغ جعفر الصادق عن أبيه دغ بابنش شine Muhammad. Ja'far as-Sadiq ɗin nan da baban nashi duk Ahlul Baiti ne, jikokin annabi ne.
Na'am.
Alaihi salatu wassalam. Shi wannan Ja'far din shine Ja'far as-Sadiq ibn Muhammad ibn Aliyu ibn Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib.
Na'am.
To shi Ja'far as-Sadiq daga kan shi ne imaman Shi'a suka rabu. Ina fata an gane. Za mu kawo ne a babin kawai karantarwa, ba dan ma maganar imaman gaskiya ba ne ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Su waɗannan da ake jingina abin zuwa gare su ba su da alaka da Shi'a fa. Domin shi wannan Ja'far ɗin da ake magana, Ja'far Sadiq, mahaifiyarsa, an gane ko, jikar sayyidina Abubakar ce.
Na'am.
To kai ka zo kana maganan cewa ai gaba da sahabbai, ta yaya zai yadda ka tsine wa kakan shi albarka? Ba zai yadda ba. Kun gane ko? Dan mahaifin shi ɗa ce ga Qasim, shi kuma Qasim ɗa ne ga Muhammad, Muhammad ɗa ne ga Abubakar As-Siddiq. Ina fata an gane.
Na'am.
Sannan an haife shi hijira tana da shekara 80, shekaran da aka haifi Abu Hanifa kenan.
Na'am.
Shekaru ɗaya aka haife su a Madina, kuma a Madina ya rasu. To a lokacin da shi ɗin ya rasu, shi Ja'far, sai suka rabu biyu a tarihi bayan matsalar Shi'a ta zo. Wasu suka ce akwai ɗan shi Musa Al-Kazim, shi ya kamata ya zama khalifa. Wasu kuma suka ce a'a, Ismail bin Ja'far shi ya kamata ya zama khalifa. To daga nan imaman Shi'a suka rabu daga kan Ja'far. Idan suna lissafi, akwai Shi'a Ismailiyya, su ne suke bin Ismail ibn Ja'far. Akwai kuma Shi'a Isna a Shari'a, mutanen Iran kenan, su ne suke bin ta hanyar Musa Al-Kazim, wanda shi ma ɗa ne ga Ja'far.
Na'am.
Amma inda a ce aƙidan gaskiya ne, su waɗannan ɗan Iran sun fi gaskiya. Inda a ce abun saboda me? Saboda shi Ismail da ake sha Ismailiyya, shi ya riga baban shi rasuwa. To idan ka riga babanka rasuwa, ta ya zaka zama kalifan shi kuma? Ban gane ko kun gane ba.
Na'am.
Dama abun shirme ne ai.
Eh, haka ne.
Shi wannan Ja'far ya rasu hijira tana da shekara 148. Shi kuma Ismail ibn Ja'far ya rasu hijira tana da shekara 138. Ya riga baban shi ma da shekara 10. Ina fata an gane.
Na'am.
A taƙaice dai Ahlul Baiti ne, yana daga cikin manya-manyan malaman Madina, yana cikin waɗanda kuma Ahlus sunna suke ainihin girmamawa. To an abihi, daga baban shi, an Jabir bin Abdullahi, daga Jabir dan Abdullahi. Dama yana daga cikin masu ruwaya daga Jabir akwai baban shi. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce hakika manzon Allah alaihi salatu wassalam marra bisuqi, ya wuce ta wata kasuwa. Dakhilan min ba'd al-aliya, kasuwan tana cikin wani sashi na al'awali. An ce al'aliya da al'awali duk abu guda ɗaya ne, shine garurukan da suke wajen Madina. Amma ba a kiran gari awali ko aliya sai in ya zanto tsakanin shi da Madina ya kai mile 4. Mile 4 shine kilomita nawa? Kilomita 3. Ai, mile 3 shine kilomita 5.
Na'am.
Ina fata an gane. Mil da Hausa ko? Mil 3 shine kilomita 5.
Na'am.
To sai in gari ya kai mil 4 a wajen Madina ake kiran shi da aliya ko awali.
Na'am.
Sannan kuma kar ya wuce nisan shi, kar ya wuce kilo a mil 8. Ina fata an gane.
Na'am.
Kaga almost kilomita 15 kenan. Idan ya wuce haka to baya cikin awali. To duk garin da ya zamo tsakanin shi da Madina ya kai mil 4 ya shiga cikin awali. Sannan har zuwa mil 8 yana cikin awali. Da ya tsallaka mil 8 sai dai a kira shi wani abu daban. To annabi ya shiga wata kasuwa a ɗaya daga cikin garurukan awali. Wannasu kana fataihi. Wato wani tafiyan da annabi yake mai nisa ma za ka yi mamaki. Zai taka da kafaran Asabar daga Madina har zuwa masallacin Quba. Ban san Quba ya kai kilomita nawa ba daga Madina, amma da kafa zai je kuma ya dawo. Ya je yana fila raka'a biyu.
Na'am.
Shi yasa aka fi so ma ka je Quba ranar Asabar, dan annabi ran Asabar yake zuwa.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Sannan kalli tafiyan da ya daga Makka zuwa Ta'ifa da kafa, kilomita 70 da kafa ya je shi ya dawo. Kun ba ma tafiyan ba wai, hawa da gangara da ke hanya, manya-manyan duwatsu. Daga nan zaka sa annabi namiji ne. Yasa duk inda ake neman namiji to annabi ya kai. Alaihi salatu wassalam. To wannasu kana fataihi, mutane suna ainihin gefen shi hagu da dama. Da annabi ya shigo kasuwa ba dole ba, masu fatawa na yi, masu neman tabarruki na yi, masu neman addu'a, masu tambaya. Ina fata an gane. To shine ce wannasu kana fataihi, mutane suna gefen shi hagu da dama, shine kana fataihi. Famarra bi jadayin, annabi sai ya wuce wani jadai. In an ce jadai shine dan akuya ƙarami wanda ya ainihin mutu. Ya sunan shi da Hausa? Na? A namiji ba, namiji ƙarami. Bunsuru ko taure, dan taure to. Dan taure ƙarami shine jadai. A sakka, sannan kuma wanda yake da yankakken kunne. In an ce a sakku, wanda kunnen shi yanke ana kiran shi a sakku. Wanda kuma kunnen shi ya dame ana kiran shi a sakku. Mayyitin kuma mushe. Kaga muni guda uku kenan. Gashi dan ƙarami jadayu, gashi kuma a sakku wanda ke kunnen shi ya yanke, mayitin kuma mushe. Fatanawalahu, annabi sai kai hannu, fa akhadahu bi udhunihi, annabi ya kama kunnen wannan dan tauren sai ya daga shi, mushen dan taure. Sun maƙala, sannan sai ya ce, ayyukum yuhibbu anna hadha lahu, wa ke bukatan wannan abun a ce nashi ne a cikin ku? Wa ke buƙata a ce wannan mushen nashi ne? Yake tambayar mutane. Cikakken hadisin a cikin Muslim, da annabi ya faɗi wannan magana ya ce, ayyukum yuhibbu anna hadha lahu bi dirhami, wa ke buƙata a ce wannan za a sayar masa dirhami ɗaya? Faƙalu, he suka ce, ma nuhibbu annahu lana bi shay'in, ba ma bukatan wannan abu ko da ma a kyauta ne. Wa ma nasna'u bihi, to me za mu yi da shi? Gashi mushe, gashi ɗan ƙarami, gashi mummuna mai kyakkyan kunne. Kala, annabi ce, tuhibbuna annahu lakum, kuna so a ce wannan naku ne? Kalu, suka ce, wallahi law kana hayyan kana aiban fihi, mun rantse da Allah ya Rasulullah, inda ma yana raye to ai wannan ai aibi ne a ce an baka wannan abu, dan aibi na tattare da shi. Li'annahu asakku, domin yana da yankakken kunne. Fa kaifa huwa mai, kuma gashi ya mutu, ya za a ce mutum zai sai wannan da kuɗin shi ko a bashi kyauta? Fa qala, sai annabi ce, wallahi na rantse da Allah, la dunya ahwanu ala Allah min hadha alaikum.
Allahu akbar.
Duniya ta fi zama wulakantacciya a wurin Allah sama da wannan mushin taura.
Allahu akbar.
Kaga annabi ya karantar da su cikin kankanin lokaci. Yanda wannan yake wulakantacce a gunku, wannan dan tauren da ya mutu, gashi mushe, gashi mai kyakken kunne, gashi dan ƙarami, kuka ce abun kyama ne, ko kyauta mutum ba zai karɓa ba. To duniya ta fi zama wulakantacciya a wurin Allah sama da wannan.
Inna lillahi.
Ku ne kuka ɗauke ta wani abu. Ai kisan kai a kanta, ai tsafi a kanta, ai munafunci, ai gulma, ai kulle-kulle, sai an kare wane, sai mun kai gaba ɗaya shekaru 70 da ka kai ka gama.
Haka ne.
Ina fata an gane. Amma barka da ranka, da kayi shekara 80 a duniyan baka da amfani, ka zamo tarihi, ko shawararka ba za a karɓa ba.
Haka ne.
A ce ka fara rudewa. An fahimci wannan abin da kyau? To shi yasa ita wannan duniyan gaba ɗayarta, annabi ya ce inda darajar duniya a wurin Allah ya kai fiffikin sauro, to da kafiri ba zai sha ruwa ba. Yanda yake zagin Allah, ce Allah na da ɗa, to Allah bai ɗauki duniyan komai ba, kowa ya abin da ya ga dama, inna rabbaka labil mirsad. Kowa zai zo ya same ni. Ina fata an gane. To kar ka kuskura akan wannan duniyan ka yi gaba da wani. Kar ka yadda akan wannan duniyan ka zama munafiki, mai kulle-kulle, mai hassada da gulmace-gulmace, balle akai ga tsafe-tsafe. Musamman society mu, irin rayuwar da ake kenan.
Haka ne.
Da wani ya ɗaukaka so ake sai an kai shi ƙasa.
Haka ne.
Duk za a yi tsafi, za a yi komai. To annabi ce la duniya ahwanu ala Allahi min hadha alaikum.
Allah ta'ala samu cika da imani. Sai Allah kai mu wani sati insha Allah za mu ƙara waɗannan matsalolin. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Akwai Malam Yusuf, ɗaya daga cikin limamanmu na kama salat a wannan masallaci. Allah ya kakarsa rasuwa. Muna addu'a Allah ya gafarta mata, Allah ta'ala ya mata rahama. Akwai shi ma komanda namu na Hisba, Malam Rabiu Haruna, matarsa tana fama da rashin lafiya, muna sa ta a cikin addu'a, Allah ya bata lafiya, Allah sa zama kafara ne. Marasa lafiyar mu a gida da asibiti gaba ɗaya kuma Allah ta'ala ya ba su lafiya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.